Abubuwan da ya kamata ku sani akan Infinix Hot 60i kafin ku saye shi. Idan kuma kun sayi wannan wayan kuma, video nan naku ne. A comment section ku rubuta mana abin da ya kamata da na faɗe shi da ban faɗe shi ba domin su masu amfana. Sannan idan baka follow ɗina ba, ka tabbata ka yi domin samun videos kamar nan kai sai duk lokacin da na ɗaura. Wannan waya Infinix Hot 60i ɗin nan za ku same shi a farashi daga ₦145,000 kamar Spark 40 namu. Ta iya ku same shi sama da haka ko kuma ƙasa da haka, farashin ya danganta da inda ku kuke ne. Wannan waya ɗin nan da screen da yake zuwa da shi, yana zuwa da screen IPS LCD ne mai hasken nits 700 kamar yadda Spark 40 ma yake da shi. Sannan yana da saurin hertz 120. Screen ɗin nan kuma 720p ne resolution nashi. Sannan fingerprint nashi yana kan wannan madanni ɗin nan ne, ba wai a ƙarƙashin screen ba. Bayan wannan, Android operating system da wannan waya ke zuwa da shi, wannan waya na zuwa da Android version 15 ne. Wannan ba Go edition bane kamar yadda ya zo a Pop 10 namu da kuma Smart 10. Wannan Android version 15 standard edition ne kamar wanda ya zo a Spark 40 ɗin nan. Processor da wannan waya ke zuwa da shi, wannan waya yana zuwa da MediaTek Helio G81 ne. Idan ba ku manta ba, Spark 40 yana zuwa da MediaTek Helio G81, wannan yana zuwa da MediaTek Helio G81 Ultimate ne. Hakan yana nuni da cewa wannan G81 ne shi ma, sai dai wanda aka yi boosting. Amma ba lallai bane ka kalle bambancin sauri tsakanin wannan da wanda yake cikin Spark 40. Bayan wannan, RAM da wannan waya ke zuwa da shi, za ka iya samu wannan waya a mai girman RAM 4, girman gigabyte 4 kenan, 4 gig kenan, ko kuma mai girman gigabyte 8, 8 gig kenan. Sannan internal storage, ma'ana inda za ka yi ajiye files naka, shi kuma za ka yi samun shi a mai girman gigabyte 128 ko kuma mai girman gigabyte 256, ma'ana 256 gig kenan. Storage type din, kamar yadda dai muka sani, eMMC 5.1 ne, ba UFS ba ne. A nan ne kullum nake ba Itel City 100 da suka sa UFS 2.2 ɗin nan, domin storage type ne mai sauri sosai kuma yakan taimaka wa processor sosai wurin sa waya ya sauri kuma ya rage cijewa. Amma wannan eMMC 5.1 ɗin nan, maganan gaskiya, wannan waya zai iya cijewa, sai dai ba zai cije sosai kamar Hot 50i ba, duk da Hot 50i ma processor da yake aiki da shi kenan. Kyamara da wannan waya ke zuwa da shi a baya, wannan waya na zuwa da kyamara mai girman megapixel 50 ne, inda zai ɗaukan video a 1.4K. Kuma gashi kamar yadda kuka kalla, quality kyamara ɗin nan yana da ɗan kyau kamar na Spark 40, amma ba za a ce yana da kyau ko kuma haɗa shi da manyan wayoyi, kyamara manyan wayoyi ba kenan. Kyamaran gaba kuma zai ɗauka video a 1080 30 frames per second ne. Sannan batiri da wannan waya ke zuwa da shi, wannan waya na zuwa da batiri mai girman milliampere 5160 ne, ba 5200 kamar yadda Spark 40 namu yake zuwa da shi ba. Sai dai saurin cajin su duka ɗaya ne, inda wannan ma zai caji a saurin watt 45 kamar na Spark 40 mu, inda suka ce a minti 26 ko minti 25 zaka iya samun maki 50 kenan. So haka yana nuna da cewa ƙasa da awa ɗaya zaka iya cika wannan waya daga baka da caji kwata-kwata. Abubuwan da suka burge ba wannan wayan shine wannan waya ɗin nan yana da design mai kyau, kuma operating system nashi, duk da processor shi ba mai ƙarfi bane, gaskiya baya cijewa sosai kamar yadda Hot 50i namu yake cijewa da su Smart 9 da aka sake su a wancan shekara ɗin nan. Wannan sun yi ƙoƙari akan OS ɗin, sun sa shi ta yadda ba zai dinga cijewa ba. Abu na biyu da burge mu shine wannan waya ɗin nan akwai version da yake zuwa da RAM mai girman gigabyte 8 nashi, har ma da internal storage mai girman gigabyte 256, inda Spark 40 mu, duk da wasu suka ce akwai, amma ba mu kalle shi ba har yanzu. So wannan ma babban dalili ne da zai sa ka zaɓi wannan waya ɗin nan ka bar Spark 40 idan har kana son mai babban RAM kenan. Design na wannan waya ɗin nan yayi kyau, duk da dai shine design da Hot 50 na shekaran baya ma ya zo da shi. Sai dai mun so da a ce sun dan gera design din ko sun dan sa mishi wani abu da zai bambanta shi da Hot 50 mu na shekaran baya. In ku ji daɗin video nan, ku yi liking, ku yi sharing, kar ku manta ku follow na domin ƙara min ƙwarin gwiwa kawo muku videos kamar wannan. Sannan ku rubuta mana comment section, shi za ku sayan wannan waya din na wannan farashi ko kuma a'a? Menene babba abun da zai sa ka sayi wannan waya? Sannan menene abun da zai hana ka sayan wannan waya ɗin nan? Ku rubuta mana comment section. Nagode, Allah ba mu sa'a.